Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas ya sake a damuwa, Matar Abbas duba halin rayuwa, Matar Abbas ba bike ba ɗimuwa, Matar Abbas tana yin murmushi, Matar Abbas wacce ba ta yin fushi, Matar Abbas mecece duniya. Matar Abbas, Matar Abbas ba ta raina dukan uwa, Matar Abbas ba ta jin zancen gawa, Matar Abbas ba ta kyamar yan uwa, Matar Abbas mai halin gaskiya.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas
ya sake damuwa, duba halin rayuwa, ba ke ba ɗimuwa, tana yin murmushi, ita ba ta yin fushi.
Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas
Mecece duniya. Matar Abbas
ba ta raina dukan uwa, ba ta jin zancen gawa, ba ta kyamar yan uwa, mai halin gaskiya.
Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas
Matar Abbas, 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 Matar Abbas.
Inna?
Ya aka yi?
To mutanen nan fa sai kin je kin musu bayani da kanki. Kin ga mama ya mara mutuncin yaran nan Adamu. Ya ce ya zo da 'yan sanda. Eh, 'yan sanda.
To me suka me ka zancen 'yan sanda?
Inna, ki je ki samu mutanen nan, ki yi musu bayani dan su fahimta. Kin ga kan ki je ki ga musu bayani, ni kafin ki dama na san inda dare yi.
Kai, ba inda za da kai ma kuma ba inda za ka. Ba inda za ka je.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ka yafe mana ya hayyu ya qayyum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salma, wallahi mutanen nan duk abin da za su yi sun ba mu yaran nan. Daga nan har kotun koli duk inda zamu je da su wallahi sai sun ba da yaran nan.
Yaya, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, abu komai a hankali. Ko ma menene fa wa'annan ƴan uwan Abbas ne.
No, ba za ki gane bane Salma, ya kamata su gane cewa ke ma fa kina da gata, kawai ƙyale su muke, duk abin da muke musu ba sa gani, duk irin daga musu kafar da muke yi, sai rashin mutunci iri-iri.
Haka ne, amma dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Kuma na tabbata idan Abbas ya dawo ya samu labarin abin nan, ba zai ji daɗi ba. Kuma ni wallahi ba na son abin da zai bakanta masa rai.
Menene? Me yake faruwa?
Ba komai hajiya.
Eh, wani irin ba komai?
Ya ba komai, ki gaya mata mun zo ɗaukar yaran nan ne, Mudi ya ce ba za mu ɗauke su ba.
Yara kuma? Ai Jafar Allah ya masa rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Hajiya, sai da na ce miki ki bani yaron nan in kai shi asibiti, amma kika ki yadda.
To ya zan yi? Ni ma kaina na yi bakin ƙoƙari na. Ba abin da ban yi ba, Salma. Na jike jiken nan duk na yi masa su ɗan tazargadan nan. Su rai doran nan, su zogalan nan duk an jijjiƙa an abin nan ɗinsa saboda Allah.
Mama, ki daina wannan maganar. Wannan yaron kike kashe shi. I'm sure for this kike kashe shi. Kwarai kuwa.
Ni na kashe yaro? Ni zan kashe jika na? Mara kunya fitsararre? Za ka ce min ni na kashe shi? Ashe baka da kunya?
Na shiga uku. Yanzu me zan gaya ma Abbas?
Wai kai Mudi, ina za ka je?
A ya ku ina za ni? Ina ku ya ba zan tafi ba.
Ya san ba inda za ka je.
Ina zuwa.
Allah ba za ka tafi ba.
Ai in na fita ma dan sanda zai dare. Ki banni Badariya, ban ce zan tafi ban ɗauko ɗan wani abu na baki ba. Shagon nan zan je in karɓo abin da nake so in zo in danƙa miki a hannunki. Ki ban guri.
Allah tsare, Allah kiyaye hanya.
Ka dai kula.
Ba komai. A aiki
Idan ba a kula da gidan da rai mutunci za.
Aiki na ne wannan, kaka damu. Eh.
A kai ina?
Yaya?
Yan sanda.
Yan sanda kuma? Kai, kai, dan sanda. Kai, dan sanda. Kai, dan sanda. Dan sanda, kun mai da gidan nan kamar shan maganin bature. Da safe wannan yazo, da rana wannan yazo, da dare wannan yazo. Dan Allah, dan Annabi, ku ringa wani muna sarara mana. Wallahi firgita mu kuke yi. Allah ruɗa min ciki kuke yi, Allah.
Kai, kana da gaskiya kuwa?
Da gaskiya ta, amma dai firgita ne kuke wallahi.
To me damuwarka in kana da gaskiya? Har mu za mu zo mu yi aiki, kai za ka ba mu mu zo lokaci kaza lokaci kaza, ba mu za mu tsara kanmu ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal.
Baran kai daɗe, ai ni ina da gaskiya ta, zan iya tafiya ko?
Waye wannan?
Ni suna na Mudi Cinyedu, ɗan inna. Ƙanin Abbas.
Mudi Cinyedu ɗan inna ƙanin Abbas.
Ka da ji sunan ku?
Eh, na ji wannan.
To ka da ji sunan ku? To idan ka bar wannan ya fita, idan ka bar wannan ya fita, to ka saki maciji a yayi. Ina zuwa, bari man kulle ma gidan.
Kai saurara mu. Wannan shine ake cewa, ka gane ko? Abin da ka ga ya koro bera daga rami ya faɗa wuta, to ya futar zafi.
Wannan haka yake.
Wala ranka daɗe, ban san komai akan abin da ya faru. Wala ba ruwa na a ciki, ni ba abin da na sani. Ni ne fa Mudin.
Kai!
Na'am. Dam.
Nan ka daɗe, ba na so kake zare min idanun nan wallahi. Firgita ne kake yi. Allah.
Hajiya, sai haƙuri.
Ai dama wuri ya zama dole.
Duk mai rai mamaci ne.
Haka yake.
Ba tsimi ba dabara. In lokaci yayi sai an tafi.
Abin da ba sa ganewa kenan.
Haka ne.
Hajiya, na san Salma yarinya ce, kuma za ta yi wauta da yawa. Amma gaskiya ba daidai ba ne a ce a talatalen daren nan an koro ta, an riƙe yara. Gaskiya ban ji daɗin abin ba.
To, a yi haƙuri.
Na faɗi wannan kalmar ne don gaskiya kada a sake.
Insha Allahu.
Sai haƙuri. Amma na daɗe ina faɗa miki, wa'annan mutanen wallahi ba ƙaunar da suke yi ba.
To, ya zan yi Baraka? Aikin gama ya riga ya gama.
Allah dai ya ji ƙanshi.
Amin ya Allah.
Amma wallahi abin da yake bani mamaki, ya za a yi a ce mutum ba ku san yadda aka yi ya samu kuɗin shi ya gina gidan shi yake zaune da iyalin shi ba, amma ku zo tsakar dare ku kori iyalin shi, sannan kina da 'ya'ya har guda biyu, kuma su ƙwace 'ya'yan su ce ba za ki tafi da su ba bayan ɗaya ba shi da lafiya a ciki.
Kaddara ta riga fata Baraka. Abin da ya riga ya wuce ba za a taɓa dawo da shi baya ba.
Tabɗijan, aiko idan kika ci gaba da cewa kaddara ta riga fata, kin ga yadda suka kashe ɗanki, wallahi haka zaki mutu a tsaye a cikin gidan nan.
Wallahi Baraka, abubuwa sun min yawa. Ban san ya zan yi ba. Ga batan Abbas, ga kuma yanzu wannan al'amarin da ya zo ya faru. Ni yanzu idan Abbas ya dawo ban san me zan gaya masa ba akan Jafar.
Gaskiya dai kam, amma ya za a yi? Dole zai sani, musamman ma ya ji labarin cewa innarsa ce ta zama silan mutuwan nan wallahi.
Kai, gaskiya Baraka, ba zan iya gaya mu Abbas wannan maganan ba.
To ya zaki, ko ki so ko kar ki so, sai Abbas ya samu labarin nan, saboda zancen duniya baya buya.
Kin ga yanzu dai tashi mu tafi falo, mu je mu ci gaba da ansan gaisuwa.
Shikenan.
Taron giwa ba fasawa ɗan Usmanu.
Gaskiya ne.
Gangara mai kwari rangon ka tsaya nan mana. Ka tsaya mana kama. Kai ka tsaya mana da Allah. Wallahi wani dunkulen abubuwa na gani da alama za a samu alheri ina gaya maka.
Ta samu ne?
Eh.
Ta samu ne? Iye, kai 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 kai. Subhanallahi wai. Me nake gani wannan?
Mutum ne wallahi, gawa ce. Gawa ce, mutum ne wallahi.
Inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Kai dalla matsa daga nan, matsa.
Inna lillahi. Wannan mutum ne a yashi fa?
Kai mutum ne, mutum ne wallahi tallahi. Ka daina ƙoƙarin tabawa, in ka taba matsala ne, sai matsala ne.
To yanzu ya zami?
Yanzu abin da ya kamata mu ƙoƙari mu report kawai, amma kar ka sake tabawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru? Me ya faru?
Na shiga uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Menene?
Momi, an tsinci gawar Abbas.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Inna, lafiya kuwa inna kin zauna kin yi shiru?
Zainab, abubuwa ne suke damuna. Duk ki duba da yake gani. Abubuwa sun taru duk sun yi yawa, sun min yawa aka. Musamman ma alaƙa da zancen rasuwan yaron nan. Mudi.
To ai sai haƙuri inna.
Abin da ya sa ban san yanzu yadda zan yi wa za a gaya wa mahaifinsa ya zancen rasuwar yaron nan ba. Kin gani? Gani.
Insha Allah inna zai fahimta. Abbas zai fahimci kwanan yaron nan ne ya ƙare.
To, ai baki gani ba ne yanzu yadda mutanen nan suke halakanta mutuwar nan kamar ni na kashe musu ɗa? San ba sa ganin laifin 'yarsu?
Ai duk abin da za a yi inna ba a iya musu.
Ki duba fa ki gani. Mahaifinta fa ya zo fa. Ba fa irin abin da bai mana a cikin gidan nan ba fa. Faɗa yake masifa kattata inda yake shiga ba ta nan yake fita ba.
Kalli yadda masifaffiyar yarinyar nan ta zo har cikin gida. Ta taka ki inna, ta mare ni, ta mari Mudi. Amma sun yi wa banza.
Ai gara da bai dake ta ba. Wannan yarinya ta fi Mudi hau. Yar hau ce fiye da yadda kike zato.
Inna, fankan fankan ce fa ba ta kilishi.
Yaya Badariya? Me faru?
Ina kira Salma yanzu. An tsinci gawar Abbas.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya haƙuri. Wai ni waye ya kira ta ne?
Wallahi Umma ban sani ba, sai dai a ɗauki wayan nata a duba.
To duba mana.
Ashe Dr. Kabir ne ya kira ta.
Dr. Kabir? Allah ya sani. Allah ya sani. Halin da yarinyar nan Salma take ciki. Ba kowace zuciya ce za ta iya ɗaukar ta ba. Ba kowa da zai iya ɗauka ba wallahi.
Allah dai ya ji kanshi.
Amin. Ni ina mamakin da wa Abbas zai samu matsala har ya aikata masa irin wannan abin haka. Amma ni fa abin mamaki na fa shine yaya Dr. Kabir zai kirawo Salma ya gaya mata wannan magana kai tsaye ba taunawa?
Ai ni ma ban taɓa tunanin cewa zai kira ta kwatsam kawai ya gaya mata wannan maganan kai tsaye ba. Amma bari in kira shi.
Na so a ce sun tanka mu, da ba iya mari abin zai tsaya ba, da sai sun gane kuransu sun yaba a ya zaƙinsa wallahi.
Yanzu fa daɗi yake cewa in je in ɗauko, kuma ashe kina hanya.
Ai na taho, ba zan taɓa iya zama ba. Na fita kenan a falon ƙasa sai muka haɗu da marasa mutuncin nan. Sun tsaya za su min rashin mutunci, na nuna musu na fi ƙarfinsu, nesa ba kusa ba za su iya da ni ba. Ni da mutunci ba su san na yi gabas sun yi arewa ba. Wai lafiya kuwa?
A'a la anti.
A'a, lafiya kuwa?
So nake da fito daga toilet in gaya mai ina so in je gidan Salma.
Wani abu ne ya faru?
Wallahi an tsinci gawa Abbas ne wallahi.
Subhanallah. Gawan Abbas.
Kin ga dai abin da nake gaya miki anti. Shikenan. Hello Hajiya. Ok to shikenan.
Lafiya kuwa Adam?
Hajiya ce ta kira ni wai in je in samu Dr. Kabir. Za mu je asibiti da shi.
Me ya faru kuma?
Za mu je ne don mu confirmation na gawar da aka tsinta ko ta Abbas ce.
Ina 'yan uwansa?
Kin ga anti, yanzu duk ba lokacin wannan ba ne. Bari kawai in je, idan da ya fito ki gaya mai na je zan dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai kai, waye mutu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Halinka na gari ka bawan Allah, mutumin kirki.
Mahaifinka ne?
Alhaji Abbas.
Wani Alhaji Abbas?
Alhaji Abbas an tsinci gawar sa wanka.
La ilaha illallah.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya. Na zama Alhaji Mudi. Lokaci ya yi.
Mudi?
Lokaci abokin tafiya.
Mudi?
Na?
Ana magana mutuwa kana magana Alhaji.
Kai.
Ina za kai duniya na Mudi?
Kai. Wanda ya mutu shi ya mutu, Allah ya ci kansa. To yanzu lokaci ya yi. Ba ka ce kai maye ba ne? In ka zo guri ba wanda ya isa. Yunwa, ƙishirwa, rashin wuta, rashin komai ya ishe ka da kanka da kafarka za ka ɗauka ka bar wannan gida.
Allah ba zai bari ta gayyara ba.
Na zama Alhaji Mudi. Allah sarki. Na zama Alhaji Mudi. Na zama Alhaji Mudi. Na zama Alhaji Mudi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
An zo a ci banza ko? Banza ba ta samu ba sai a tattara sai a tai gida.
Badariya, me kike nufi?
Mijin waje kike so? Yau gashi ba shi, burinki bai cika ba.
Kamar farin ciki kike da mutuwar Abbas.
Ai ku kuke farin ciki. Ke ba ai ɓangaren sai inna bace? Ku kuke farin ciki da murna da mutuwar shi.
Ni ina tare da su inna ne saboda cikar burina. Saboda babban burina shine na ƙarasa rayuwata da Abbas. Ba na zo gidan nan da niyyar in raba wani da wata ba.
Kawai dai ina farin ciki da burinki bai cika ba.
Shi yasa na ce ai kina farin ciki da mutuwar Abbas.
A'a, sai dai kawai na san amfaninki a gidan nan ya ƙare.
Kamar ya?
Babu dalilin da za ki ci gaba da zama a gidan nan. Salma za ta koma gidansu, za a raba gado, za mu tattara mu ma mai bi mu koma ƙauye. Ke kuma meye makomarki?
Ina ruwanki?
Haka ne, babu ruwana. Kin ga tahiyata ne.
Ai Badariya, dukkan mai rai mamaci ne, kuma duk wanda kwanansa ya ƙare dole ya tafi. Shine Bahaushe yake cewa ma wai mutuwar wani tashin wani.
Haba Mudi, sai ka ce baka da imani?
Ba ni da imani. Ni da yayana ya rasu uwa ɗaya uba ɗaya. Ni da na fi kowa asara ki gaya min kalmar ba ni da imani. Badariya, ba ki min adalci ba. Inna?
Ai kamata ya ka tashi kawai ka gwaggwabje ta ne. Ka nuna cewa kai namiji ne. In kai mata duka ko ka fasa mata baki shine daidai.
Haba inna.
Ke tashi ki tafi kicin ki je ki girka abincin da za a ci kafin mutane su taru.
Abinci kuma? Sai ka ce gidan biki? Gidan mutuwa ne fa, haba Mudi.
To mutane mutuwa za su yi? Da ba za a ɗora abinci a ci ba?
Tashi ki je. Mudi.
Na'am inna. Inna?
Ina jin ka.
Inna, wata shawara ce da ni.
Amma dai
Ina jin ka mana, ka faɗa mana.
Shawarar dama inna.
To ina jin ka.
Dama ca nai da zai yiwu, amma fa shawara ce inna, ba lalle ba ne a yi abin da na ce ɗin. Da gidan nan sai a lungu da saƙo, sama da ƙasa da duk inda takardu suke na motocin nan da na gidan nan da na abubuwa, a kwaso a kawo miki, saboda rayuwar kin san ba ta da tabbas.
Mudi.
Amma dai shawara ce.
Wai ni Abbas ɗin nan da kai da shi me haɗin ku da shi ne Abbas?
Ke kika haife mu?
Ina ce da ni na haife ku uwa ku ɗaya uban ku ɗaya ko? To amma duk na dubi a cikin lamarinka Mudi, mutuwar Abbas ba ta shiga jikinka ba gaba ɗaya, baka damu da zancen mutuwan Abbas ba. Don tun da ake wannan alhinin mutuwan Abbas, idan ka a soye yake fur kaman ta soyu. Ba hawaye, ba ƙwalla, ba komai, ba nuna alhini. Sai wannan maganganu da kake bullowa da shi. Haba Mudi.
Haba inna, inna wanda Allah yi wa rahama irin wannan a ɗauka a dinga yi ma kuka ai ba daidai ba ne, haramun ne.
Allah.
Ke kina yi, ni ina yi, wa zai hana wani yi? Haba inna.
Dakata, ai gaba ɗaya ma ko da hawaye bai fito a idonka ba, a cikin zuciyarka gaba ɗaya idonka ya nuna baka da wannan alhinin mutuwan Abbas.
To, dama dai shawara ce. Shawara ce inna.
Eh to, gaskiya shawara ce, ni duk abin da yake damuna kaga ga rashin Abbas. Raina baya daɗi tunda Allah ya ɗauki ransa, ina cikin alhinin mutuwansa. Abu na biyu, ba abin da yanzu mutanen nan idan suka tashi tattara komai za su yi su mallake. Kai kanka ba za ka samu wani abin da ya kamata ba, balle ƙarshenta kuma ƙauye za mu koma.
Na'am.
Eh?
Haba inna, ya kike so ki dinga dawo da ai wannan maganan ma ta fita daga bakin ki ƙauye?
A to ai tunani ne. Tunani ne naga idan duka suka kwashe kayan gidan, suka ƙwace gidan, dama sun ce gida ba nashi ba ne, ina muka kama.
A'a, ya haɗa mu da shi yanzu.
Ya kuma abubuwan da suke ta faruwa?
Wallahi alhamdulillah dakta.
Wato ni abin da yake bani mamaki, wai Abbas da wa yake gaba ne? Wane ne har ya kasance yana baƙin ciki da shi, ko kuma ko da wa ma suke gaba da har za a yi masa irin wannan kisa?
Shine dai abin da nake tunani ni kaina tunda abin ya faru, abin da nake tunani kenan wallahi dakta.
Na fa fito ne fa zan je gaisuwar su wannan Jafar. Wallahi kawai sai na ji wannan abin kuma ya to. Sai na rasa ma ni ina zan je ma gaba ɗaya.
Eh shine dama ni mahajiya ta ce in zo in same ka, an ce an tsinci gawa Abbas.
Eh akwai wannan police din mudan. So yake gaya min cewa 'yan jari bola sun tsinci wata gawa an kawo masa report.
Abbas din ne kuma?
Eh ba wai mun tabbatar cewa Abbas din bane. Amma dai shine muke so da mu je mu tabbatar din. Kuma Salma ma ta faɗi.
Subhanallahi, ka san dakta abubuwan ne sun yi wa yarinyar nan yawa, yarinya ce karama dole abubuwa su dame ta.
To idan Allah ya kawo abu, waye zai iya zuwa ya ce abu ba zai faru ba? So abin da za a yi, ni zan je in duba Salma. Ka san yanayin jikin nata, ya kamata a ga halin da take ciki. Yawwa. Kai ka wuce police station din, ka gane? Ka je ku ga gawar, ku tabbatar da cewa shine, in yaso sai ku taho da gawar. Ko ba haka ba? Ni kuma zan je.
Amma ina ganin dakta tun da shi mudan din akwai dan uwan shi Abbas a can. Me zai hana mu je gidan sai mu tafi da shi dan uwan Abbas in yaso, kai kuma sai ka zauna ka duba Salma.
Eh gaskiya haka yafi. Gara a ce da wani ɗan uwa, eh ƙwarai wannan haka yafi. Ina zuwa bari kawai in gaya musu cewa
Okay to shikenan. To shikenan sai ka fito.
To rayuwa kenan. Lokacin mudi ba yadda za a yi. 1, 2, 3 ga gida na samu ƙato. Allah sarki,
Ga makudan kuɗaɗe, sai dai wannan matsiyaciyar ƙarshen ta ta ɓoye. Allah ya sauke. Yanzu in Allah ya sa na je ƙauye da wannan daga ci gaishe ni zai riƙa yi.
Mudi.
Dakta.
Na'am.
Barka dai ma.
Yau barka da.
Na gaji.
Ya dai muka ji da wannan abubuwa?
Alhamdulillah.
To Allah Ubangiji ya gafarta masa.
Amin. Amin.
So yawa abin da muke faruwa, za ku je da kai da Adam.
Na'am.
Za ku je asibiti.
To.
Sai a ɗauko gawar.
Gawa? Wallahi ranka daɗe dakta, in na je kaina juyewa ike, wallahi kaina baya ɗaukan gawa. Gawa kuma?
To ai dole ne a tafi da wanda ya san shi. Saboda in kun je za a nuna muku gawawwaki sai ku zaɓo shi, ku gane cewa a'a shi ne wannan. Kan ku je ku ɗauko gawar da ba tamu ba, ko ba haka ba?
To, dakta. Amma shi Adam ai zai fi za ka fi gane shi ko? Ba kamar ni ba.
Ba wata kusan tafi wata kusa.
Ranka ya daɗe, ni da nake ƙauye da ka baya na zo na ai sun fi shakuwa da shi a kaina.
Kuma ba bature ya ce wai two heads are better than one ba, ai gara mutum biyu su tabbatar da abu da mutum ɗaya tabbatar. Ka yi haƙuri dai ka bi shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dakta, ka ƙyale shi kawai ni zan tafi asibiti ne. Wannan tun bata mana lokaci kawai zai a nan. Tun ɗazu ana magana yana ta wani kwana kwana yana hanya hanya, kada Allah ya sa ya je mana.
Yanzu ma zazzaɓi nake, malaria ta taya mu. Ai ba na son ganin gawa.
To mudi dai na gare ba ka so dai ka je dai.
To dakta, me ya za a yi? Ai naka ne haka ne.
Ni ma dai haka na gani.
Matar Abbas. Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas ya sake a damuwa, Matar Abbas duba halin rayuwa, Matar Abbas ba bike ba ɗimuwa, Matar Abbas.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In na kin san shi mamaci da an kashi ai maza a wanke shi a je a binne shi, shine gata.
Ban nan ga ɗana tukunna.
Kar ki buɗe gawarsa a nan.
Ban nan gashi, ban nan ga ɗana.
Kar ki buɗe gawarsa a sarari.
Na Allah ka ban nan ga ɗana. Bana buɗe idan ɗana sai na gashi.
Matar Abbas. Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar
Matar Abbas, wa ya sake a damuwa? Matar Abbas, duba halin rayuwa. Matar Abbas, ba bike ba ɗimuwa. Matar Abbas tana yin murmushi. Matar Abbas, wacce ba ta yin fushi. Matar Abbas, mecece duniya? Matar Abbas, Matar Abbas ba ta raina dukan uwa. Matar Abbas ba ta jin zancen gawa. Matar Abbas ba ta kyamar yan uwa. Matar Abbas mai halin gaskiya.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas
ya sake damuwa.
Matar Abbas
duba halin rayuwa.
Matar Abbas
ba ke ba ɗimuwa.
Matar Abbas
tana yin murmushi.
Matar Abbas
ita ba ta yin fushi.
Matar Abbas
mecece duniya? Matar Abbas
ba ta raina dukan uwa. Ba ta jin zancen gawa. Ba ta kyamar yan uwa.
Matar Abbas
mai halin gaskiya. Matar Abbas, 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 Matar Abbas,